Amma alaikum salam.
Wallahi na ji daɗi da ban samu aiki a gidan nan ba.
Ke da Allah rufe min baki, sakarya. Dama can ke min aiki a gidan? Ba ficewa kike ki bar ni a gida ba? Ni nake aiki na tas cikin gidan nan.
Don Allah yaya bana aiki a gidan nan.
Kwantar da hankalinki mama ta samo miki 'yar aiki. Yanzu za ki huta abinki.
Wow, amma na ji daɗi. Umma daman tsokana ta ke yi.
Sangaltacce ai dole ki ji daɗi tunda ba kya son yin aikin.
Yanzu ma tana cikin ɗaki, za ki iya ma shiga ki ganta. Tana ma cikin ɗaki.
Na ce mun yana farfajiyar gidan sai na shiga. Wallahi ba ka ba ta. Yawwa, gashi nan.
Ah, Suleiman.
Abai.
Ya garin? To ya ka tsaya a nan kuma baka shigo ciki ba?
Ta zan shigo, ka san hajjar ku tana ciki, kuma ka san ta taɓa ganin da yaran su Amira. Ai ka san da akwai matsala.
Suleiman, ai na ɗan kikkife ta na nuna mata cewa ba damuwa, wannan ai ƴan uwa ne.
Wa yan uwa? Kai, Hajja fa ta fi ni ilimi. Hajja fa kada ka manta fa barista ce fa. Kada ka manta Hajja duk wani tana ganin mutum wanda tarbiyyar sa ba mutumin kirki ba ne ta sani fa. To ita za ka kwafe kawai sai dai ta ji ka wallahi.
To kai ma me kai ka gun da su, me kai ka gurin nan da wayannan yaran?
Kai,
Shigar su fan a gani an san ba mutanen kirki ba ne.
to ba su ne mutane ne ba, kai ma kana ba mala da su.
To amma kuma dai ai bai kamata ka dinga yawo da su publicly ba, haba Alaji.
Allah isa dai ba ta ciki.
Tana ciki mana.
To ya ga assignment ɗin nan na maka, don haka gobe sai ka je ka kai su meeting.
Kai mutum na, amma kai ƙoƙari fa. Ina kai wannan din assignment ɗin nan?
Wallahi a Google ne wallahi.
Allah ya kiyaye ka mutum na.
Wallahi Google ne.
Kai gaskiya ya haɗu. Mutum na yayi wallahi, kai bala'i fa. Kai kai kai. Okay, to yanzu kawai ka mun submitting. Ni ba zan samu damar yin submitting ba gaskiya.
Ban gane ba.
To ai ban gane ba ne, ka gane. Na ɗan yi wani tarko ne a gidan kuma eh tarkon ya kusa kama kuciyar. Ka gane?
To in dai zan kai ma, amma sai dai in ka yarda tarkon nan za a kira ni.
A kai wannan kayan ba irin wannan kayan ba, a'a ba irin su Ruki baby ba ne. Wannan kayan kaya ne mai kyau mai mutunci Alaji. Wannan kayan ai one battle one man Alaji.
Ok.
Haba yawa ne a dinga sharing ai.
Ok, mu ya to mu kuma muka samu muke kiran kai haka haka ne damu. To ai sha abinka bayan yi sun
A yawa ne, yawa ne da Allah yawa ne. Ka dai ban mun wannan damar dai ni ma in ɗan fara gwada daga baya kai ma shafke da ta uzuri Alaji na Allah wallahi tallahi.
Allah.
Shafke.
Amma wallahi da akwai matsala rashin zuwa makaranta da baka yi kwanaki, Allah sai na faɗa maka gaskiya, sai dai ka jawo shi na wallahi.
Ai ai tun da yarinyar nan sabuwa aikin nan ta zo na gaya ma kawai na ji.
To ya kake cewa je ku ba ka da lafiya ko ne?
Eh ta nake ciki na ne yake ciwo wani lokacin wallahi.
Wallahi in ban da ni mai laifi ne a gurin hajja ko in ba yana tona ma asiri ba Allah ya tsine mu.
A yawa ne, yawa ne mutum na haba yawa ne.
Sai gobe, sai mun
Yawwa. Kai mun submitting da Allah.
Na yo sabo gidanmu duk zan alkinta.
Kamar?
Mom. Salamu alaikum.
Mama alaikum salam. Wannan irin shashanci ne, kuma ina hulan naka?
Mom, sannu.
A haka za mu fita da kai?
Mami, yau ni ba za ni school ba. Sport day ake yi yau, ni kuma wasa bai dame ni ba gaskiya. Kawai ba za ni ba. Ban san wasa ne kawai yau ina gida.
Kamar? Idan har yau sport day ne makarantar ku suna sport, me yasa kai baka son kai?
Kaina ne yake mun ciwo wallahi mama. Kawai ki banni a gida yau ba inda za ni wallahi, ko ku tafi kawai.
Ka tabbata kana ciwon kai?
Kaina ne mun ciwo mami.
To shikenan, ka duba drawer na gado, akwai paracetamol ka ɗauka kai amfani da shi. Yau to sai mun dawo.
Mami sai mun.
Aha, Jiddo? Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, dan Allah Jiddo, dan Annabi. So uku kenan ko? Ki taimaka yau, ki taimaka min ki samar min abincin rana a gidan nan. Ki taimaka dan Allah Jiddo ki gyaran gidan nan. Jiddo kan da ba ni da abinci.
Za ta yi momi.
Jiddo!
Za ta yi.
Insha Allah Hajiya.
To. Abinci. Duk duniya ba na son in dawo wurin aiki ba ni da abinci. Sai na dawo.
To sai kin dawo momi. Sai kin dawo. Kai. Ke Hajja. Ki daina wahal da kanki da Allah, kawo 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 da Allah, haba. Nemi guri ki zauna. Kina ta wahal da kanki? Ke mai yanci ce. Ni ban ma san me yasa aka kai ki aiki ba wallahi tallahi. Ai ke baki kama da yar aiki ba. Ki saki jikinki yadda su Hajiya ba sa nan ɗin nan. Yanzu kamar ki ɗauka ma gidan naki ne kawai. Ke ce mai gidan. Kina ta wahal da kanki kina goge-goge. Ina Hajjo? Wai dan Allah me yasa ba za ki yarda da ni ba ne? Me yasa ki azabtar da zuciyata ne? Haba. Ki aminta da ni mana. Ke kin san fa saboda ke nake ƙin fita ko ina in zauna a gidan nan. Amma kuma ya za ki dinga min haka? Na fa ce ba za ni makaranta ba ne dan ke, kuma na san ke ma kin sani. To amma yanzu kin ga tunda babu kowa ina ta gaya miki, ina gaya miki. Haba dan Allah, please and please da Allah.
Ya Habibu. Ni fa ba zan iya soyayya da kai ba, na gaya maka.
Me yasa?
Saboda ni 'yar aikin gidanku ce.
Kai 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 kai. Ki daina ɗauka ke 'yar aiki ce, ki ɗauka ke ma 'yar gida ce. Haba. Kullum sai ki dinga yawo da wani hijabi ki lulluɓe jikinki, ki ɗan dinga buɗe jikinki mana. Haba. Ke kyakkyawa ce fa. Amma kina dumɗe jikinki. Da Allah ki dinga ɗan sa kaya fit mana. Me kika ce?
Ba komai ba, abin da na ci.
To dan Allah ki yarda da ni, ki aminta da ni. Ki daina ɗaukan kanki a matsayin 'yar aiki. Ki ɗauki kanki a matsayin ke ma 'yar gida ce. Tunda ina ƙaunar ki, to ki daina ɗaukan wannan a ranki. Please and please. Ya ke wani abu kamar wata ba wayayyiya ba.
Bari dai na bar maka ɗakin ka kwanta.
Lafiya ta ƙalau. Saboda ke na ce ba ni da lafiya.
Saboda ni kace ba ka lafiya?
Ƙwarai. An yi ba abin da ba zan iya yi a kanki ba. Ko menene zan iya yi a kanki. Ke kullum cikin mayafi ne haka ne? Yara ne. Ki dinga buɗe jikinki mana, haba. Kullum sai kina kwance a kan gado ga ki a cikin gida a ɗakin ki kuma sai kin rufe jikinki. Sai ka ce ba wayayyiya ba. Look Hajjo, da Allah ki ba wayayyiya ce, kin gane? Wani abubuwan da yake yi duk made in da ne, ki daina su. An wuce gurin. Nan ba ghetto ba ne. Ki saki jikinki kamar gidanku ne nan. Ni fa na ce ina son ki kuma zan iya komai a kanki. Ki kwantar da hankalinki. Kin gane? Kin san me nake so da ke? Dukkanin tatsuniyar gizo dai ba ta wuce ƙoƙi. Duk inda aka je aka dawo, a nan za a tsaya. Gaskiyar magana, Ina so ki bani haɗin kai. Kin gane? Tunda gidan nan ba kowa. Ba wanda zai sani. Daga ni sai ke kawai. Kin gane? Mu ji daɗin mu. Da ni da ke.
Wallahi Habib, irin sannan kake mun?
To, wannan ai shine soyayya. Ai wannan shine soyayya. Ke me kika ɗau soyayya da? Ai wannan shine soyayya. Mu ji daɗin mu da ni da ke. Gane? Ina so da Allah ki bani haɗin kai. Babu wanda zai ci ba wanda zai gani. Tsakanin ni da ke ne kawai. Yadda kike kyakkyawan nan. Ai babu wani namiji da zai ci ya saki a cikin ido ba zai ji zuciyarsa ta buga ba. Haka ba zai ji sha'awar ki ta kama shi. Shi ne ni ma na miƙo ƙoƙon bara na ko za a ɗan cika min shi.
Ko in dai hakan ta faru, kuma ka yaudare ni, ba zan taɓa yafe maka ba.
To ni ma ba zan taɓa yafe miki ba. In dai har kika cutar da ni kuma kika cutar da rayuwata.
Salamu alaikum. Kan dai Hajja yau ma bacci take bata yi girkin nan ba.
Ba ta yi girki ba? Ai koyo da ta ga rashin mutuncin da zan shuka mata. Dan ni na gaji da ɗaga mata ƙafa.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri, na san ma ta yi.
Kin ga, je ki kira min ita. Daga nan ki ce ma Habib ina son yanzu akwai maganan da ya kamata mu yi.
To shi kenan, bari in kira ta.
Me yasa nan ba nan baya tafiya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Har kun dawo?
Dama idon ki biyu ba bacci kike yi ba.
Wallahi ba bacci fa nake yi ba fa.
Yanzun nan muka dawo. Allah ya sa da kin gama aikin ki gaba ɗaya.
Taɓijan aikan na shigo ɗaki sai na tabbatar da cewa na gama duk aikin gidan kafin na shigo.
Yawwa, wallahi har na ji daɗi. Kin san ba na so in ga umma ta tana miki.
Wallahi.
Yanzu dawo wannan da kuka yi cewa ta yi in zo in kira ki. Ya kamata ki tashi mu tafi kar ta ga mun daɗe don ba na so da miki faɗa.
Gaskiya saboda wani faɗan ne kuma.
Habib,
Mama?
Na dawo na sa a kiran ka ne saboda ina son mai wata magana da kai. Me yasa kwana biyu baka zuwa makaranta?
Mama, ina zuwa makaranta mana. Ina zuwa.
Ya aka Mr. Badamasi baya ganin ka?
Shi Dr. Badamasi gaskiya abin da ya sa kwana biyu bana zuwa in gaishe shi. In na je yana bani kuɗi, ni kuma gaskiya bana son nauyin da nake ɗora masa, shi sa bana son zuwa gaskiya. Amma ina zuwa makaranta, shi ne dai kawai bana zuwa in gaisa.
Kana so ka ce da ni idan na bibiya zan tabbatar da kana zuwa.
Za ki tabbatar
Baka missing lectures.
Bana miss.
Shikenan. Dama da muka gaisa da shi ne ya ce min kwana biyu bai ganka ba, sai na ce amma ko da yaushe kana shirya ka ce ka tafi makaranta.
Shi in na je kuɗi yake cewa zai bani, ni kuma gaskiya bana son ɗora masa nauyi. Shi sa kawai bana zuwa gurinsa.
Yanzu ka zama big boy.
Momi kenan. Ina auta ne?
Na ce mata ta je ta kira yarinyar nan ta kawo min abinci Jiddo.
Ta gama ne?
Wai san mata.
Bara in je in gani to ko ta gama, dan ni ma yunwan nake ji wallahi momi.
Mata na jin yunwa, maza na jin yunwa.
To ya za a yi, momi?
Wannan matsala ce da shi ko ina ya yawo. Ni kuma ba na son hajji su ta za su same ni a gidan nan wallahi.
A'a. Kai me yasa wai ba ka son ka shiga ciki ne da Allah sai ka tsaya a nan gurin?
To ta zan shiga? Ka san fa ni fa mai laifi ne a gurin hajji ku so kake na shiga kuma na ji kunya?
Hajiya ta riga ta manta da wannan abin, ka ki ganewa, ka gane, haba, ta manta.
Kai har yanzu baka yadda ba. Wallahi hajjiya ta fi ka wayo. Ta fi mu ilimi fa, kada ka manta fa master ne da ita fa. To ni yanzu duk ba wannan ba.
To yanzu dai
Abin da ya kawo ni gurin ka yau shine wallahi gobe muna da test guda uku duka kuma a gobe za mu yi su.
Dama na san maganar makaranta ce ta kai, duk abin da ya kaka makaranta ce kawai take kawo ka.
To ai saboda ni mai son ka ne nake zuwa na faɗa maka, dan haka wallahi ya zama dole gobe ka je makaranta, in ba ka ba wallahi da akwai matsala.
To tarko na da na kafa kuma in ya da shi kenan.
Tarko? Tarkon banza, tarkon ya fi karatunka ne?
Eh mana. Kai Alhaji.
Tarkon ya fi karatunka ne?
Tarkon nan ba zan yadda ya ƙwace ba gaskiya. Kai haƙuri.
To gaskiya ka fi ni tantiranci, iskancin kafi na yawa.
Haba mutumina.
Yanzu kai akan tarko za ka yi asarar test guda uku, duk ɗaya fa 10 marks fa. 30 marks yanzu ka losing ɗinsu?
Kai Alhaji. Ai wannan in ya ƙwace kuma na rasa shi har abada. Kaga wancan kuwa zan iya zana carry over, ba matsala kawai. Alhaji, ku zan muku addu'a Allah ya ba ku nasara.
Ok, kai yanzu akan iskanci ka yadda ka maimaita ta shekara kenan.
Kai kai Alhaji, Alhaji, ai ba zan bari tarkon nan ya ƙwace mun ba. Zan dai ma addu'a Allah ya baka nasara, an ka zana text ɗinka Allah ya sa ka ci. Amma ni dai tarkon nan ba zan bari ya ƙwace mun ba. Mutumi na, bari in shiga ciki dan ya kusa kamawa wallahi.
Ai ba kafin ma ka sai ka shiga ni zan tafi ai, ni ina da abin yi dan yanzu zuwa zan yi na ɗauki hand out ɗina ne ta karatun abin da zan yi gobe.
Allah ya sa ka haddace.
Amin. Sai an jima.
Allah ya sa ka haddace.
Allah ya baka sa'a kai kuma.
Ke ki ga wani shashanci. Yau gidan ma kenan shara ma ba zai samu ba. Jiddo! Jiddo! Ke Jiddo? Jiddo?
Daga aiki ne ga rayuwarta cikin hatsari. Daga aiki ne silar shigarta cikin garari.
Aiki ne ga rayuwarta cikin hatsari. Daga aiki ne silar shigarta cikin garari.
Hajjo!
Daga aiki ne ga rayuwa a cikin garari. Daga aiki ne, daga aiki ne.
Ba ki da hankali ne? Yanzu tun azumin da sai fama rafka ihu nake ina kiranki, amma shiru ba kenan? Ina kika shiga?
Wallahi Hajiya, bacci ne ɗan kwashe ni, ki haƙuri.
Yayi kyau. Allah shi kyauta. Yau ki kawo min abinci. Yunwa nake ji. Tashi mana ki je ki kawo min abinci. Yanzu kina nufin tunda na fita tun safe kina kwance kina baccin ki na iska da na shashanci? Baki dora min abinci a gidan nan ba kenan, sai dai mu zauna da yunwa saboda ke? Yayi kyau. Ina sauran abincin safe da muka rage? Rubbish.
Umma, Umma, don Allah in Hajjo ta miki laifi don Allah ki daina mata.
Get out! Shashancin banza kawai.
Salamu alaikum. Mama, sannu da zuwa.
Yawa. Daga ina kake kai kuma?
Ina shagon Isa muna hira.
Shagon Isa. Da ka ce min baka da lafiya. Ko kuma bayan na fita sai ka samu sauƙi har ka tafi shagon hira. Jawo mu wancan tebur ɗin sai ki ɗora a kai.
A'a Hajjo, ya haka? Ke da na ce ki dinga tsayawa muna cin abinci tare kuma kya kawo ma?
Wallahi shaf na manta.
To yanzu ya za a yi, mu je a zubo?
Ah. To ni ina abincin nawa? Ko ni ba dan gidan ba ne? Ina abinci na nima?
Dan gidan ne kai. Yau Hajiya Hajjo ba ta yi girkin abincin rana a gidan nan ba. Cewa ta yi kowa sai dai ya ci ragowar abincinsa na safe. Kasa ita ce yanzu hajiyar gidan. Sai ka je ka duba abincin da ka rage da safe sai ka ɗora.
Ni ba na cin.
Ki kawo min cokali daga nan.
Yanzu saboda Allah, ke ma dama kina son harkar nan ke ta ja min rai. Haba Hajjo. Gaskiya dai wallahi kin wahal da ni wallahi kafin ki bani kanki Allah. Haba.
Ba yaya Alhaji, kai ma dai ka san mata da cin aji. Ba lokaci ɗaya da mutum ya zo ya ce kulle ba za mu ci cas. Dole kai ma da ka zo da harkan nan nan da nan na ce to me za ka yi tunani? Za ka ce can da hakan yake.
Gaskiya haka ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. A to ai ni yanzu tun da haka ne to ba mai taɓa ki a gidan nan ya zauna lafiya. Ko waye ni akan ki ma zan iya kwashe kayana in bar gidan nan mu tafi can wata duniyar mu rayu. Ha? Can. A yi jina nake kamar wani sabon ango nan da ya kamar wallahi. Wallahi bayana ma ɗan ciwo yake. Gaskiya kin haɗu fa. Ai tun sanda kika shigo gidan nan na ƙwallafa rai akan ki. Wallahi tallahi. Tun sanda kika shigo na ƙwallafa rai akan ki. Na ce wannan dai sai na samu abin da nake so. To gashi yanzu na samu.
Ni dai ban da yaudara.
Yaudara?
Na Ya gaya maka ne in dai ka yaudare ni ban yafe ba.
Ai da zan yaudare ki, da ba zan shiga al'amarin rayuwarki ba. Ni ba yaudara ce ta kawo ni gurinki. Ni dai ina so mu rayu cikin jin daɗi, ki huta in huta.
Hankalin ka kwance.
Ni dai ka gani na ɗan rayuwar hutu ba a gaji ba ne. Rest without suffer. Kawai ka huta ba ka gaji ba. Ni ba sai na gaji ba nake so na huta kawai.
Mai kyau.
Sai kuma ke ma na game da ke abokiyar rayuwa. Dan na lura ke ma kina son hutu.
Na ina son
Gaskiya dai na ji daɗin haɗuwa da ke.
Na ina son ka ne shi yasa.
Allah.
Ah, ina son.
Dama kina so na kika ta ja min aji.
Ina gaya maka ni mata dai akwai su da class.
Kai gaskiya dai to saura ƙiris wallahi in yi fushi in yi zuciya. Ashe da na yi fushi da na cuci kaina.
Ka cuci kanka ko ka cuce ni? Ah.
Haba da Allah. Sai kai. Ke?
Yaya, daman soyayya kuke yi da Hajjo?
Me ya shigo da ke nan ɗakin?
To ai, yaya, ai babu komai. Ai ba faɗa ma Umma zan yi ba.
Ke?
Ni na ma ji daɗin haka. To menene? Ai ƙawata ce.
Ke? Ke? Minti ɗaya ina zuwa. Ke, wait, wait, wait. Bari ki ji uwar kankan da rawar kai. Kar ki sake in ji zancen nan a gurin Umma wallahi. In ba ka ba sai ranki ya ɓaci.
To yaya, Habib, in Umma ta ji to menene? Naga ai abin farin ciki ne.
Ke? Wasan da nake miki wato ya fara kawowa nan kenan hakkin fara rena ni ko? To billahi allazi huwa rahmanu Umma ta ji zancen nan. Kin san halina ma dai ai. Ta ji ɗin.
Daga aiki ne ga rayuwa a cikin garari. Daga aiki ne, daga aiki ne. Duk gidan da ta je aikinta ne a gaban zance, ba ta yin wasa Hajja mai addini ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya aka yi? An matsa min zauna mana. Sai wani ɓata rai kike, me haka ne ne? Na ga duk wani yanayin ki ya wani canza. Hajja, me yake damun ki ne? Eh? To amma na ga mood ɗinki gaba ki, you are not in good mood. Smile mana, in kika yi murmushi baki san kin fi kyau ba? Ko dai baki da lafiya ne? To ai na ga ba yadda na saba zuwa na same ki ba. Dan matsa mun zauna matsa mun. Gaskiya ya ci a ce ki saki ranki gaskiya. Gaskiya ya kamata ki dinga sakin fuskarki. Don ba na so in dinga zuwa ina samun ki a cikin ɓacin rai. Ko dai wani ne ya miki wani abu ya ɓata miki rai ne? To ba abin da ya ɓata miki rai kuma kin san fa na san ki. Ko ƙwayar idon ki na kalla ina iya gane menene halin da zuciyarki take ciki. Gaskiya ya kamata ki dinga sakin fuskarki. Don ba na so in dinga zuwa ina samun ki a cikin ɓacin rai. Ko dai wani ne ya miki wani abu ya ɓata miki rai ne? To wani ne ya ce miki ba zan aure ki ba?
Me yasa kike kawo irin waɗannan tunane-tunanen a zuciyarki ne? Ni fa ne miki alƙawari, kuma ba zan karya alƙawari na ba. Ni na ce zan aure ki ba dole aka yi min ba. Kuma ni na ce ina son ki. Da Allah please, da Allah ki kwantar da hankalinki.
Ina tsoron namiji ne. Maza ba ku da tabbas.
To ki cire ni daga cikin waɗannan mazan da ba su da tabbas. Ni ke sani a cikin masu tabbas ɗin. Ai ba duk aka tare aka zama ɗaya ba. Ko a goshina kika ga cewa ni mai yaudari ne an rubuta. Gaskiya ki daina min irin wannan banzan tunanin. Wannan banzan tunani ne wanda zai bata miki ƙwaƙwalwa. Ki daina sa shi a cikin kanki da Allah.
Da Allah da gaske za ka aure ni?
Da gaske zan aure ki. Ko baki yadda ba ne? To in kin yadda ki yi murmushi.
Daga aiki ne cuta ciki na jiki gata. Na yo sabo gidanmu duk zan alkinta.
Ka ga masoya. Abin har yayi nisa haka? Ta. Lallai soyayya yayi zurfi. Yaya har irin wayannan hotuna na rashin mutunci? Me ya haɗa Hajjo da maganin HIV? Umma, Umma,
Ke, me ya faru ne haka? Me haka?
Umma,
Menene? Menene?
Umma, Umma, ɗakin Hajjo na shiga. Na ga maganin HIV a ciki kuma na ɗauki wayan yaya. Na ga hotunan banza kala-kala da ita da shi.
What? Ke? Tsaya tukuna. Saurara da wannan kukan. Ƙara maimaita min abin da kika ce.
Umma, ɗakin Hajjo na shiga. Na ga wani magani a kan tebur na karanta, ashe maganin HIV ne. Kuma na ɗauki wayan yaya. Sannan na ga hotunan banza tsakaninta da shi da ita da yaya.
Kin tabbata abin da ke gaya min gaskiya ne?
Umma, wallahi da gaske ne, kin san ba zan miki ƙarya ba.
Amma kamar bai kyauta ba.
وعم تنسيني ضعفي وعم تقويني، مع انه كبريائي وغروري ساووني مجنون، بس الشرم خلاني ايأس تماما. وفوق.
Eh, ya gida ya aiki. Masha Allah. Yarinyar da kika turo min aiki. Me ke damunta? Kamar yadda kika ji na tambaye ki me ke damunta, ina nufin lafiyarta. Me? Haba. Mene miki? Mene miki? Saboda Allah da Annabi. Ya za ki ɗauko yarinyar da take da HIV positive? Ki tura min ita gidana. Shikenan. Ba a'a ba komai. Ba komai, na gode. Jiddo ta kashe ni. Jiddo ta kashe ni na ce miki. Jiddo ta kashe ni a gidan nan.
Umma, me ya faru?
Wane isa in gaya mawa? Wannan shine mutuwar tsaye. Wannan shine mutuwar tsaye. Ba zan gaya mawa. Wani isa in gaya ma abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Wa zan gaya mawa? Ɗan nawa shi kenan.